Da shi. Cikin ma na farin cikin shi ma zai iya sa ni kuka. Eh, na farin cikin ma zai iya sa ni kuka, saboda ina godiya wa Allah subhanahu wataala da irin mijin da ya bani. Mijina wani irin mutum ne wanda sai dai Allah subhanahu wataala ya saka masa da alkhairi. Kullum ina tuna shi, kullum ina tuna shi, ko yana nan ko baya nan, wallahi sai in dinga ji kamar an bani aljanna. Mutum ne wani irin mutum wanda ba zan iya ce maka, I cannot say irin halinsa. Mutum ne wanda ba shi da mugunta. Mutum ne wanda shi burin shi a rayuwa, burin shi a rayuwa shi ne taimake mutum ya tsira daga sharrin duniya da lahira. Mutum ne wanda duk wanda ya zauna da shi, ba ni matarsa ba, duk wanda ya zauna da shi zai gaya maka halayen shi na kirki. Yana da haƙuri, yana da juriya. Mutum ne wanda koran shi ya ɓaci ba zai iya zagi ba. Mutum ne wanda last abin da yake da shi a rayuwa zai iya bayarwa. Mutum ne wanda ina kyautata zaton bai taɓa ciyar da ni haram ba, bai taɓa ciyar da ni haram ba. Kuma duk abin da ya same ni, idan na zo wurinsa na gaya masa, na zo wurin da za a share mun hawaye. Kawai shi ne kaɗan daga cikin halinsa, shi ne kawai ke faranta mun rai. Yana cikin abin da yake faranta mun rai a rayuwa gaskiya. Sosai, sosai, sosai mijina. Sosai.
Ko kaɗan wannan bidiyo Malama Juwairiya ba ta zauna ta shirya shi ne don ta yi kuka ya zamo an tura a kafafen sada zumunta ba. Ba ɗabi'ar Malama Juwairiya ba ne irin wannan saƙonni ta dinga isar da su ta wannan kafa. In ka ga wani abu da ya shafi ɗabi'ar Malama Juwairiya, sai dai ka ga tana isar da saƙo a wajen wa'azi. Amma ko kaɗan ta zauna don ta shirya wani abu kamar wasan kwaikwayo ko ta shirya wa'azi ma a zo a ɗauke ta a gida, ba ta yi. Baya daga cikin ɗabi'unta da irin aikin da take aikatawa a yanayin zamantakewarta na rayuwarta. Allah muke roƙo ya datar da mu. ‘Yan uwa, zan faɗi abin da yake ra'ayina ne dangane da wannan bidiyo da ya gabata na Malama Juwairiya da ta yi ƙoƙarin bayyana irin alaƙa da kuma daɗin zama da kyakkyawan ɗabi'a da yake tsakaninta da mijinta. Ga duk wanda ya san Malama Juwairiya kuma ya san waye mijin Malama Juwairiya, za ka iya ma rikicewa, ka iya rasa wane ne a cikinsu ya fi wani kirki tsakanin miji da matan. Za ka rasa ma wane ne mutumin da ya fi wani kirki a cikinsu, waye a cikinsu wanda ya fi tausayi da kuma son jama'a. Gidan Malama Juwairiya gida ne wanda yake a buɗe na kowa da kowa yakan iya zuwa. Almajirai shaida ne waɗanda suke zuwa bara su ci abinci su fita. Ba na zauna don yabo ba ne, amma abin da nake so in faɗa muku shine ƙarƙashin ƙoƙarinta na karɓan kowa da kowa ne wasu 'yan jaridu suka zo hira da ita don bayyana musu abin da take fuskanta ko kuma irin ƙoƙari da ta yi na aikin da'awa da gwagwarmaya. Malama Juwairiya nan take ta amsa musu, audio suke ƙoƙarin yi. A cikinsu ɗaya da ya raka su gidan ne ya cire bidiyo, ya ɗauki wannan bidiyo da ya fita ya yi trending. Muna addu'a Allah ya saka wa Malama Juwairiya da irin yadda take kyakkyawan yabo ga mijinta. ‘Yan uwa masu daraja, sai daga bisani kuma sai ga wata shugabar da'awa wai ta fito tana roƙon Malama Juwairiya da ta yi izini domin ƙanwarta ta daɗe ko sistanta yarta ce, ta kai shekaru sama da 9 tana zaman zaurance ba ta da miji. Duk da dai alhamdulillah kyawawan ɗabi'u kika ji an faɗa, kuma ta ji daɗin abin da ya bayyana ne na halayen mijin Malama Juwairiya, don haka ta buƙaci a ce ‘yar uwarta ta samu miji irin wannan. Lallai ba wanda zai ga wannan bidiyo na Malama Juwairiya bai zubar da hawaye ba. To amma abin da nake so in nabbaha ta, in tunatar da ita shine ana iya samun mijin Malama Juwairiya ne dan ya ga ya dace ya auri ƙanwarki ko kuma bai dace ba. In dai ba wani comedy ne ko wani raha aka shirya ba, sai a nemi yadda za a yi a yi magana da mijinta, shi kuma in ta masa sai ya neme ta ya aure ta. Amma ba na ganin hakan dacewa ne malama mai da'awa ta fito an ga bidiyon ta tana kuka kuma a dira kan maganan wai yanzu ya kamata a ce An auri mijinta, kamar wani abu ne wanda ake so a ɓoye ƙarƙashin ƙasa na tsokana ko kuma wani abu da yake nau'i na izgili. Amma dai muna miki kyakkyawan zato bisa kalaman da kika yi na ladabi da kuma biyayya da ƙoƙarin girmamawa a cikin kalamanki. Don haka muke ƙarfafa miki gwiwa da a waiwayi ɓangaren shi mijin idan shi yake da buƙatar ƙarawa. Wataƙila a rayuwarsa shi mata ɗaya ta ishe shi, wataƙila a rayuwarsa bayi da buƙatar ƙara wani aure, kuma wataƙila ma in zai ƙara ma sai ya ga 'yar uwankin ya ga bata masa ba. Kaga duk abu ne mai iya yiwuwa. Muna fata mutanenmu za su riƙa ɗaukan malamai idan suna bayyana irin waɗannan, musamman waɗanda suke da'awa kuma suke ƙoƙarin karantarwa, suke bayyana wani abu da yake shu'ur na ransu, to mu riƙa ba su uzuri. Su ma 'yan adam ne kamar mu, sukan iya yin daidai, sukan iya yin kuskure. Ba ina nufin cewa a nan malama ta yi kuskure ba ne ko kuma ita shugabar da'awa ta yi kuskure da ta faɗi wannan magana. Ai kullum kowa yana buƙatar nagari ne a rayuwa, shi yasa ake ƙoƙarin bayyana soyayya a duk inda aka tsinci kai ko a wajen nema. 'Yan uwa masu daraja, wannan bidiyo na shugabar da'awa shine yanzu abin da ya rage zan sanya muku don ku saurara.
Duk macen duniya, duk macen duniya, ko wace ce ita, tana buri, tana ƙaunar ta sami miji irin naki. Halin shi na gari na kirki, na gari na kirki ya sa kowace mace tana burin ta samu miji irin naki, Malama Juwairiya. To ni dai alhamdulillah ala kulli halin, ina da boss, yes, ina da oga, kuma alhamdulillah ina farin ciki da shi, shi ma yana farin ciki da ni. Ba daɗin haka ba, gaskiya da ni ne zan zo in roƙi wannan arziki da alfarma. To tunda ina da boss, akwai sister na, 'yar uwana, bazawara ce, shekaranta 9 da bata da miji. Mijinta rasuwa yayi, kuma mijinta yana da halaye kwatankwacin irin naki mijin. To hankalinmu duk ya tashi jiya. Ita ma ta yi kuka, ta yi kuka, ya za a yi mu ga Malama Juwairiya, ya za a yi mu samu contact na Malama Juwairiya, saboda mu je mu roƙe ta alfarma.
Kamar yadda kuka ji, shugabar da'awa ta bayyana dalilanta da kuma abubuwan da ta hanga take so Malama Juwairiya ta ba da dama mijinta ya auri 'yar uwarta mai ɗa ɗaya wadda ta kai shekara 9 tana zaune babu miji sanadiyar rasuwar mijinta. To sai muke ba ta shawari da ta karkata ta nemi namban mijin Malama Juwairiya idan Allah ya sa ta ga wannan saƙo namu, sai kuma ta yi ƙoƙarin tattaunawa da shi wanda ya shafi Malama Juwairiya, ba mijin Malama Juwairiya, ba Malama Juwairiya ba. Ba kuma mun zauna a nan don mu kare Malama Juwairiya ba ne, amma ita ma muna mata fatan alkhairi, ita wannan shugaba da ta yi wannan bidiyo. Allah ta'ala ya sa albarka a ciki, kuma saƙonki ya isa duk inda kike so saƙonki ya je, saƙonki ya isa, saƙonki ya isa. Mu ma dai muna ɗan yaba miki ne da kuma ƙara jinjina miki da irin wannan kalamai da kika yi kyawawa. Allah ta'ala ya bar mu tare, kuma Allah ya zaunar da ƙasar mu.